Idan wannan tsaye da shirye-shirye kai tsaye ya zama ya yi nasara, to ina ganin alhamdulillahi Kano ta yi nasara, kuma mun dawo kan turbar ci gaba da kuma siyasa ta neman wato ci gaba, ba ta tashin hankali da koma baya ba. Amma zancen cewa wai gwamnatin Kano ce ta hana, ko kwamishina ne ya hana, ko gwamna ne ya yi umarni, wannan magana ƙarya ce. Mu da kanmu muka sawa kanmu wannan doka domin me? Domin mu gyara aikinmu, domin mu samo wa Kano daraja da mutunci, kuma sana'ar mu ta zama mai daraja, mai mutunci, mai kima. Mu dawo kan turbar ci gaba, ba cin zarafin mutane da tashin hankali ba.
Alhaji Ado Sa'idu Warawa, shugaban tashar Freedom Radio Kano, akwai sanarwa da ta fita cewar gwamnatin jihar Kano kamar ko ta dakatar da kafafen yaɗa labarai kan sa shirye-shiryen siyasa kai tsaye. Abin kamar ya yamutsa hazo da sauransu, wasu na ganin kamar ko an yi ne domin a sarayar da haƙƙin wasu. Me ƙarin bayanin da za ka yi wa al'umma?
To, bismillahir rahmanir rahim. Wato abin da ya faru shine, kamar wata 3 baya akwai taro da hukumar kula da kafafen yaɗa labarai, wato NBC, ta kirawo a Babul Suit a wani hotel a nan Kano domin mu ƙara wa juna ilimi akan yadda ake gabatar da shirye-shirye. To, maganar gabatar da shirye-shiryen siyasa ta taso a wani lokacin, kowa ya nuna rashin jin daɗinsa game da yadda abubuwa suke faruwa a nan jihar Kano, musamman abin da ya shafi shirye-shiryen siyasa. Babu wata jiha a arewacin Najeriya da ake yin maganganun ɓatanci da tozarta mutane da lalata al'ada da addini ta cikin rediyo kamar a jihar Kano. To, a matsayinmu na 'yan jihar Kano kuma waɗanda muke da shugabanci, kamar a ƙarƙashin mu ake yin wannan abu. Don haka a wannan lokacin sai muka ɗauki matakin cewa mu duba yadda za a yi a daƙile ko a hana wannan abu. To, tun a wannan lokacin aka fara wannan magana, kuma aka ma tabbatar cewa mu duba yadda za a yi a tsayar. To, bayan wata 3 baya, jiya muka sake zama a ofishin kwamishinan yaɗa labarai domin mu bibiyi aikinmu a wata 3 baya. Akwai shi wakilin NBC yana tare da mu, ya ba mu rahoto akan yadda muka yi ayyukanmu a wata 3 baya. Daga ciki akwai maganar cewa shirye-shiryen siyasa da ake gabatarwa, wanda ake cewa sojojin baka, 'yan siyasa suke zuwa su bada gudunmawa, ya tabbatar mana da cewa an samu ci gaba a wannan ɓangaren, abubuwa da yawa an rage. To, muka ji daɗin wannan, sai ce to amma har yanzu akwai shirye-shirye da ake gabatarwa na kai tsaye na siyasa waɗanda su ne yanzu suka fi kowanne muni. Ya ba mu misalai wanda ba dole sai na kama zancen gidan rediyon da aka yi ba da wanda ya yi, wannan ba shi muke ba. To, a lokacin gaba ɗayan mu sai muka yadda cewa to mu dakatar da shirye-shiryen nan na siyasa a kai tsaye mana zuwa wani lokaci mu gani, domin idan aka dakatar zuwa wani lokaci, wannan zai ba mu dama mu gane cewa ina matsalar take. Kuma gaba ɗayan mu muka adapting wa'inda suke cikin wannan dai ƙungiya, gaba ɗaya sun zo wannan taro, muna da sa hannun kowa da kowa. Amma zancen cewa wai gwamnatin Kano ce ta hana, ko kwamishina ne ya hana, ko gwamna ne ya yi umarni, wannan magana ƙarya ce. Mu da kanmu muka sawa kanmu wannan doka domin me? Domin mu gyara aikinmu, domin mu samo wa Kano daraja da mutunci, kuma sana'ar mu ta zama mai daraja, mai mutunci, mai kima. Mu dawo kan turbar ci gaba, ba cin zarafin mutane da tashin hankali ba.
Kun shirya kamar nan gaba kira su irin waɗannan sojojin baka su ma ku zauna da su domin a tattauna ga yadda za a ƙara saisaita lamarin?
To, ai wayannan dama abokan aikinmu ne, kullum muna yi. Kuma su wayannan masu yin magana a rediyon kwanan nan su ma na ga kamar gwamnati ta kira su da masu gabatar da shirye-shiryen, ta yi musu bita. Na tabbata su ma suna kan wannan neman gyara. Kuma dai ko ba komai, idan aka yi maganan nan ta tsaftace, ya zama airwaves da suke Kano wanda aka ba mu amana mu gudanar da shi don mutane su saurari abin da za su ƙarar da shi, ba abin da za su cutu da shi ba. To, idan wannan tsaye da shirye-shirye kai tsaye ya zama ya yi nasara, to ina ganin alhamdulillahi Kano ta yi nasara, kuma mun dawo kan turbar ci gaba da kuma siyasa ta neman wato ci gaba, ba ta tashin hankali da koma baya ba.
Wasu sukan ce me yasa misali a baya ba ku irin waɗannan shirye-shirye ba sai a wannan gwamnati? Har ma wasu ke zargin ko ita gwamnatin ce ba ta so maybe a riƙa irin sukarta da kuma adawa a irin kafafen ku, me za ka ce?
Ba haka ba ne.
Wannan irin neman gyara ai ba yau aka fara ba. Na tun lokacin gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau ake ta wannan gwagwarmaya. To amma ka sani da abin da yake sabo, idan ka tuna daga 2003 lokacin da Freedom Radio ta zo, ita ce ta farko a arewacin Najeriya rediyo mai zaman kanta, ta canja yadda mutane suke jin rediyo. Da ai monopoly ne na gwamnati, ma'ana gwamnati ce take da gidajen rediyo, abin da take so a ji za a ji. To sai aka canja tsarin rediyoyi masu zaman kansu. Yanzu a Kano muna ƙirga wajen 30 da wani abu. Aka ba wa mutane dama su ma su faɗa. To wajen neman daman nan, kamar da sashi na 39 ta ba wa mutane su zo su faɗi albarkacin bakin su. Sashi na 22 ya ba wa gidajen rediyo su ma dama su faɗi abin ne. To amma wannan 'yancin sai ya zama kuma mun wuce makaɗi da rawa, muna ba da damar ta wuce wannan. Mu mun tsallake iya abin da gwamnati ta ce ga huruminmu, su ma masu maganar sun tsallake. Tun daga wancan lokacin ake neman gyaran. To kuma lokaci yana zuwa ana ɗorawa, lokaci yana zuwa ana ɗorawa. Ai yanzu na gaya maka, yanzu shirye-shiryen siyasa da ake yi na minti 30 30 nan an sami bambanci. To wannan na awa ɗaya ɗin shi muke so shi ma mu samu a daƙile. Na haka ba magana ce ta gwamnatin da take ci yanzu ba, magana ce ta abu ne ake ɗorawa, ake ɗorawa, ake ɗorawa. Har ma ko yanzu masu yin social media su ma in Allah ya yarda mun gama da rediyo za a dawo kansu.
To menene saƙonka musamman ga su al'umma masu saurare da sauransu?
Masu sauraron gidajen rediyo da 'yan siyasa, ku yi haƙuri, musamman waɗanda wannan abin matakin da muka ɗauka ba zai musu daɗi ba. Wataƙila 'yan adawa za su ci gaba da cewa gwamnati ce, wataƙila gwamnati za ta ci gaba da cewa ba ita ba ce, wataƙila mu kuma za mu ci gaba da cewa a'a, mu ne muka ɗauki wannan abin domin me Kano ta ci gaba. Amma Allah shi ne shaida, mun sani mu mun yi wannan abu ne domin ci gaban jihar Kano. Don haka gaskiya za ta yi halinta. Mu dai abin da a ci gaba da bibiyan mu, wurin da aka gani mun kauce, a shirye muke a ba mu shawara mu dawo. Wannan ita ce abin da zan. Don haka masu sauraron rediyoyi da suke jin daɗin wannan, don wataƙila wata ne ce yana jin daɗin wannan zage-zagen da ake yi, wanda na tabbata ko mutum mai hankali ba zai yarda ya ce ana cin mutuncin wani, ana zagin wani, ana aibata wani, ana yin kalamai wanda kullum inda zuwa za a yi kotu sai an tafi kotu an cika ana ta kai ƙara, ba wanda zai ce ya yarda da wannan. Muna fata za su fahimce mu kuma za a ci gaba da amfani da kafofin watsa labaran nan domin ci gaban al'umma da bunƙasa tattalin arzikinmu da kuma raya al'adunmu da addininmu.